أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الإمداد العظيم. السلام عليكم. A kamar yadda aka sani, yau Laraba mun saba muna da karatun diwanin Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu arda. To saboda abin da yake ta trending a social media kwanan nan, abu na taɓa zuciya wanda duk mumini mai imani wallahi ba zai gani abun bai taɓa masa zuciya ko ya kuma ɓata masa rai ba, shine na taɓa mutuncin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A gaskiya da ni ban so ne magana akai ba, dan na ɗauka maudu'i ne da an gama shi, ba ma maudu'in ɗaukowa ba ne. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba fage ne wurin taɓawa ba. Na ɗauka cewa wato lalacewar lamarinmu bai kai a sake komowa kan maudu'in iyayen Annabi wai makomansu ba. Wallahi ban taɓa ɗauka za a sake ɗauko ma maudu'in ba. An yi a baya, amma ni na ɗauka cewa ba maudu'i ba ne da mai hankali zai yadda a sake ɗaukowa, saboda martaban manzo Allah da kuma martaban iyayen su kansu. Da abin da ke so ƴan uwa su gane shine, wato masu taɓa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas na farko dole ka yadda cewa dama suna da shaƙawa azaliya a kansu, suna da shaƙawa kuma abadiya. Tun farko shakiyai ne, ma'ana Allah bai shirya musu rahama duniya da lahira ba, kuma bai shirya ya yafe musu ba. Ba a taɓa laifin da Allah bai yafewa ba, don ko shirka ne ana ji ko? Allah yana yafewa in an musulunta. Amma taɓa iyayen Annabi ko cin mutuncin Annabi, to ko sake musulunta ka yi, in dai ka taɓa, ko cewa za ka sake sabon kalmar shahada, ba zai wanke wannan dauɗan ba. Taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane ɓangare ba yi da kusa. Ni tunanina ma sai ya zama daban watakila da na yawanci masu taɓa maudu'i. Na fara tunani wani makirci ne aka yi wa musulunci wanda watakila ba taɓa masa irin wannan a wannan karan ba. Wani irin makirci? Yanzu misali, da an ce uwar Annabi Musa, kowa zai ce ya tabbata waliyi ya ce ‘yar aljanna, don Ƙur'ani ya ce har wahayi an mata. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wa laqad mananna alayka marratan ukhra iz auhayna ila ummika ma yuha an igzifi fi tabuti faqzifi fil yammi fa idza khifti alayhi faqzifi fil yammi falyulqihi al yammu bis-sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni. Idan dai uwar Annabi Musa Allah ya mata wahayi akan ba wa ɗanta kariya da yadda za ta shayar da shi nono, in ma tana tsoron barazana akan rayuwarsa, ta ɗauka ta jefa a kogi. Allah ne zai cafe ke za ce ta jefa. Ai kaga za a ce fa zaki tare fa alqi fi lamsatul Qasas, bai ba faɗi wani irin jefa za a yi ruwa ba, kamar daga tsumman goyo ne kawai sai ruwa. In ba ka je tsaha ba, yaushe za ka je anixi fi tabuti faqzifi fil yammi? A can ba faɗi akwati ba. Falyulqi al-yammu bis-sahili yakuzu aduwwun li wa aduwwun lah. Ana ji? Nan fa ba wayin ibada ba ne, ba wayin sallah da azumi ba ne. Ana ji? Wahayi ne na a kwantar mata da hankali ga yadda ɗanta zai samu kariya. Ba mai shakkan imanin ta al'umma ko akwai? Wannan ya zama kircewa musulunci. In ka ce wura Annabi Isa, sai ce tab, wannan kam siddiqiya ma da nasin Qur'ani misali. Iz qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa dahharaki Wasdafaki ala nisa'il alamin ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Mal masihu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ummuhu siddiqatun. Akwai waɗanda suke da jayayya ma cewa annabi ya ce wai saboda izqatul malaikatu ya Maryamu da waye. Har wani ya taɓa gaya mun cikin ɗaliban ilimi yake cewa wai ai malamai irin ko su Fakhrul Razi ko irin su wane ne suna sun rubuto cewa ai akwai masu da'awan cewa tunda an ce ga dalilansu na cewa ita annabi ya ce.
Na'am.
Sai wai saboda duk inda aka faɗi siddiƙi, Yusuf ayyuwa siddiqu ai annabi ne.
Na'am.
Inna kana siddiqan nabiyya annabi ne. Duk da aka ce ummu siddiqatu ita ma annabi ya ce kenan.
Na'am.
Sai na ce masa a'a, duk wanda ya gaya maka bai tadabburin Qur'ani ba.
Na'am.
Ka koma suratul Hadidi, in dai ta zama annabi to duka masu imani ma annabawa ne. Ka zama misa wallazina amanu wa amilus salihati ulaika humus siddiq, su ne ma siddiqai, ba ma siddiqi sai su.
Na'am.
Ashe annabta ta yi faɗi kenan.
Kwarai kuwa.
In dai aka biya ka. Ta sa siddiqi ya ce yadda Allah ya faɗi.
Na'am.
Ba annabiya ba. To sai ya zama sai kuma don raina darajar manzon Allah, wai sai a ɗauko iyayensa a matsayin wai maudu'in tattauna, wai makomansu.
Subhanallah.
An yi wa Annabi Muhammadu adalci?
Bai ba.
Shin Allah ya yi yunƙurin zaɓa masa darajar uwaye kamar waɗancan uwayen Musa da Isa ne abin ya faskare, ko kuma saboda martaban ko me ake nufi?
Subhanallah.
Jama'a su kalle shi daga wannan zawiyar. Abinda nake so ƴan uwa su gane shine, wallahi tallahi ba sa fahimtar yaren Allah ne. Yaren Allah daban, larabci daban. Ja a fassara daban, fahimtar ya Allah yake zance daban. In Allah ya shata maka uwar Annabi Musa a can ya ce ko kusa ka zo, ko kusa kar ka zo babba ce.
Na'am.
Ya shata maka uwar Annabi Isa a can ya ce ko kusa kar ka iso wurin, wallahi yana ce maka uwar Annabi Muhammadu balle kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi haka yake nufi, balle kenan.
Na'am.
Ga hadisi ingantacce a Sahih Muslim.
Na'am.
Inna Allah astafa min bani Ibrahim Isma'il, wa tsaba min bani Isma'il Kinana, wa tsaba min Kinanta Quraishin, wa tsaba bani Hashim min Quraish. Allah ya zaba daga yan Ibrahim, ya zabi Isma'il, ma'ana Isma'il ya zaba ba Ishaq ba.
Na'am.
Ma'ana ya zabi Ishaq, amma ya zabi Isma'il sama da shi.
Na'am.
Na'am.
Kuma dan ka gane, hatta masu cewa Ishaq shine zabi, ka san har malamai da yawa sun shiga magana.
Na'am.
Malamai sosai manya da musulunci ke itibari da su a musulunci. Riwayoyi har daga manya an rawaito su ce a wai Ishaq ne zabi.
Na'am.
Shi ma idan ka karanta suratul Safat, misali nake maka.
Na'am.
Da ya zo faɗin Ismail sai ce wa basharna wa bi gulamin halim. Ana ji?
Na'am.
Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin.
Na'am.
Falamma aslama, ay Ibrahim wa Ismail kenan.
Na'am.
Su biyu. Falamma aslama, kaji tasniya?
Na'am.
Wa tallahu lil jami wa nadina an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahu al-bala'ul mubin wa fadina bi azim.
Na'am.
Cewa muka masa alƙawari da yaro mai ilimi mai haƙuri. Ana ji?
Na'am.
Bayan yaron ya girma, sai Annabi Ibrahim ya yi mafarki, ya kai kamar shekara 10 haka, 10 sha kaɗan. Sai ya yi mafarki cewa yana yanka shi. Kuma yaron nan fa shi da mahaifiyarsa suna nan Makka. Kuma wacce take can, Sara da take can Sham, ba taɓa aiwa ba ko bari ba ta yi ba. Kawai ya taso daga Sham sai zo ce uwar Ismail, na yi mafarki na yanka ɗan nan da aka yanka shi zani. Dan Allah ka auna a mata, a hankalin mata. Ban ce mata a yau ba. Ana ji, ka ɗaura a hankalin mata, me za ta ce? Wannan tsari ne na wancan uwar gidan da har yanzu ba ta samu bari ba ko?
Kwarai da gaske.
Eh, ta ɗaura shi kan tsari ba ko? Amma dan Allah ya fito maka da ɓargo na imani.
Na'am.
Da ya gaya mata sai ta ce, ah, ba Allah ne ba mu shi ba, to ka yanka shi.
Allahu Akbar.
Da ya sa yaro a gaba ya gaya masa ko ya ce ya bata ifal ma tumar.
La ilaha illallah.
Shi fa annabi in za a zaɓa mar iyaye fa, tsakanin mutuwa da rayuwa ake mutum jaraba, sai ya ci sai zama mahaifin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba a zaɓa wa annabi uba ko uwa da arha. Ibrahim ɗin bai zama kaka annabi sai da aka jefa a wuta. Aka ba shi zaɓi tsakanin a jefa shi a wuta ko ya compromising. Ya ce to ai shi bai da nishaɗin ma da ya wuce a jefa shi a wutar nan.
Allah.
Alfaharinsa shine a antum wa abakum al-aqdamuna ara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa abakum al fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani illa rabbal alamin allazi khalaqani. Kaga allazi fatarani ya dawo. Ana ji allazi khalaqani fa huwa yahdini ko illa allazi fatarani fa innahu wa allazi khalaqani fa huwa yahdini wa allazi yut'imuni wa yasqini wa idza maritu fa huwa yashfini. A haka ake wa annabi zaɓen iyaye fa. Haka kawai wai accidentally ka zama kaka annabi ba a yi.
Wane mutum?
Allah bai taɓa yi ba. Sai kaga kuma process na zaɓen.
Na.
Ana ganewa? To ka duba ka gani Ismail kuma da ya zama shine zai ɗauki annabi a baya.
Na.
Shi ma sai da yana ƙarami ɗan shekara 10 bai wuce nan ba tsakani. Aka sa masa wuka a wuya aka ce a yanka ka kayan da Allah ya ce, ya ce dan Allah baba kai sauri ka yanka ni, wallahi ba zan baka raki ba.
Allah.
Sannan ne zan mahaifin annabi in baka ba da to misali zaka zo kaka annabi da wannan zabi ake yi. To don ka san Ismail ne ba Isaac ba misali, da ya ƙara labarin ya ce inna hazala huwal bala'ul mubin. Wallahi Allah ya zatin sa, wallahi in kana neman bala'i ya bayyane, jaraba a bayyane, to wannan shi tun da ka kai shekara 100 baka samu aihuwa ba, yanzu a baka ƙwaya ɗaya bai da ƙani a ce yanka shi.
Manzo Allah. Allah.
Ka san dukkan malamai sun yi tufaki Ismail shine babba.
Na'am.
Akwai jaraba in dai Isaac aka yi niyan yanka ba Ismail na nan da ransa? Ai ba wani jarabawa ba ko wani dan ba.
Akwai.
Ya zama bala'ul mubin kenan? Bai zama ba.
Allah.
Ya zama wani bala'i tun da akwai ɗa? Ai akwai safiya kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma ga wanda aka haifa shi kaɗai kan a ɗau cikin wani ne aka ce a yanka. Sannan sai kuma da aka ce a yanka ɗin ya ce ya yadda a yanka, shi ma baban ya ce ya yadda. Shi ne Allah ke gaida imanin Ibrahim da Ismail. Kasaddatta ru'ya inna ka zaka jin musu inna zalu bala wa fadaina bi zibin azim. Allah ke jinjina wa imanin su don me? Don imanin da aka gwada shi ba wani safiyan yaro.
Na'am.
Aka ce a yanka, ma'ana kenan zai mutu bai da ɗa. In yanka wannan kuma yadda zai yanka akwai jarabawan da ya wuce wannan?
Babu.
Kaga ba is. To ƙarin hujja ka san Ismail ne ba Isaac ba, da ya je gaba sai ce wa basharna bi Isaac nabi'an min as-salihin.
Na'am.
To so biyu za a yi basharna din, ga wa basharna bi gulami a baya har an zo za a yanka shi, an yi fanshe shi da rago, yanzu kuma daga baya da ya haƙuri don sai mene? Sai wa basharna bi Ishaq aka kama suna. Bi Ishaq nabi'an min as-salihin.
Na'am.
Wa barakna alaihi wa ala Ishaq. To da aka gama wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lan yazal rabbi yanquluni min al-aslab at-tayyiba. Kai ko wani sulb a cikin aslab ɗin nan tayyib ne, ba kayan wuta ba ne.
Na'am.
Ila al-arham at-tahira, duk wani mahaifar da ya goyi manzon Allah mahaifa ne mai tsarki, ba shi ba gidan wuta, domin al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu kuma lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika hum bara'un mimma yaquluna. Ba zai al aslabu tayyiba su je wuta, ba zai al arhamu tahira su je wuta.
Babu.
Min ladun Adam wa Hawa ila Abdullahi wa Amina musaffan muhaddaban. To ga inda Baitul Qasid yake: la tatasha'abu shu'batani illa kuntu fi khairihima. Ba a taɓa reshe biyu a kakannina ba, in ji manzon Allah. Ba a taɓa reshe biyu a kakannina ba sai na zama cikin reshen da ya fi daraja.
Na'am.
An yi reshe biyu a Ismail da Isa ko ba yi ba? To annabi ya ce reshen da yake cikin Ismail shi ya fi daraja. Ga fa reshe mai annaba da yawa ba na Isa fa, shekara wajen 3000 aka yi ba ta musu fashin annabta ba ko so ɗaya. Wata ran aka musu annabawa guda 100 ma ko guda 40 su kama su yanka, Allah ya naɗa musu sababbi a cikinsu. Amma duk da haka wannan reshen shi ya fi daraja. Illa kuntu fi khairihima.
Wa ma massani shay'un min amril jahiliya. Ana ji? To sannan ai ni yanzu idan ka bar ni, wa ma kunna mu'azzibina ta na usar rasula, wallahi iyayen annabi ne kowa ya ci wannan alfarman masu aka yi wa kara.
Ƙwarai kuwa.
Ita ayar kara ma aka yi wa iyayen annabi, duk wanda aka ce ba za ma a tambaye shi ba in ba tuwon annabi, to ya gode wa Allah, ya gode iyayen manzon Allah.
Na'am.
Akwai cin albarkacin su a ciki dole.
Na'am.
Ta ba za mu azabtar da wanda mu turo annabi ba. Dama iya annabi iya abin da Allah ya daura musu wannan sako mai tsada ta duniya da lahira ba taɓa sako mai tsadansa ba. Suna zuwa suna isarwa su koma wa Allah, su ɗauko mana shugaban halitta daga alamin gaibi su kawo shi alamin shahada, su juya su koma. Shi yasa mahaifinsa bai ma jira an haife shi ba ya rasu. Mahaifiyarsa dududu shekara 6 ta yi da shi ta rasu. To irin wannan annabi alayhi salatu wassalam, wallahi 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 duk wanda ya taɓa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba sai ya mutu zai zama la'ananne ba, a duniya yake zama la'ananne. Ko kafiri ba a ce man la'ananne a duniya ayyana, sai an jira ya mutu. Wannan bayan jini bayan ji Qur'ani. Qur'ani ya la'anci duk wanda, ana ji?
Na'am.
Duk wanda ya taɓa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani ne ya la'ance shi, ya taɓa mutunci annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya la'ance tun da rai. Misali bari in baka na kafirai, zaka yi mamaki kafirai ba sa zama la'anannu sai sun mutu suna kafirai, in ji Qur'ani suratu Ali Imran, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, sannan ne ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in.
Na'am.
Wanda suka kafice suka mutu suna kafirai, ma'ana in ba su mutu suna kafirai ba akwai yanzu musulunta. Amma ba banda wanda ya cuci manzon Allah fa, shi ba jiran ya mutu. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sai ce la'anahumullahu fid dunya, ba sai ya mutu ba. La'anahumullahu fid dunya sannan wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Wallazina yuzuna al mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ba jiran ya mutu, shi yasa ba karɓan tubansa saboda la'ananne ne to a duniya. Amma kuma ai kaga kafiri za ka karɓi tubansa, amma me zaki annabi sallallahu alaihi wasallam ba a karɓa. To in ka zaga ma mutum ƴaƴa ka ci mutuncinsa, in ka zagar masa ƴan uwa ka ci mutuncinsa, amma ka zagi iyayen shi ka ƙure ne a cin mutuncinsa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kowane mutum, ba ne Muhammadu kaɗai ba. Amma akan mimbarori Ƙur'ani kuma ya faɗi ya wanke ma duk wanda ya zamani da su, duk wanda ya zamani da su bai ga annabi ma ana ganewa. Duk wanda ya zamani da su bai ga annabi ba ma Allah ya ce dan aljanna ne. Sai da ya jira tun daga annabi Nufa, inna wahayna ilayka kama awhayna ila nuhi wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atina da rusulan karkasana alaykum wa rusulan alayk wa kallama Musa taklima. Sai ya ce mene? Rusulan mubashirin wa munzirin, dan ne li alla yakun nas ala allahi hujjatun ba'da rusul. Ya sallah yadda muka wayi haka muka yi annabi Nuhu kafin kai da duk annaban da suka zo bayan sa, mun yi wahayin nan ma Ibrahim da Isma'ila da Isaka da Yaqub da Asbat da Musa da Ayyuba da Yunus da Harun da Sulaiman, mun ba Dawud da Zabura. Sannan wayansu manzannin mun maka bayanin su, waɗansu kuma mun ga waɗansu na rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kana sun an yata bi ayatin la bi iznillah. Guda 25 muka ga ma ragon ba mu faɗa ba, har da kai 25. Sai ce dalilin turo manzannin nan ga dalili, Allah bai ɓoye ba. Na turo ne wayannan manzanni su zo su yi albishi su yi gargaɗi dan kar ya zama mutane suna da hujja akan Allah a lahira. Ce Allah ya baka turo mana ba, ma ja ana yin bashin wala nazir. Allah ya faɗa ya Nana ta wurare daban-daban, amma a zuwa zaƙulo iyayen annabi a ce wai za a ci mutuncinsu. Wai duk bala'in da ake ciki a Najeriya bai isa ba, na rashin tsaro, na wahalar rayuwa, na tsadan mai, na tsadar rayuwa, sai an sake rikito wani bala'i da ya fi waɗannan duka muni shine taɓa iyayen manzo.
Ni ban taɓa ganin al'ummar da tana cikin bala'i take neman ƙari ba sauƙi ba kamar Najeriya. Wallahi ban taɓa gani ba. Najeriya ma nan ta arewa, tunda yan kudu ai ba su yi wannan ba. Musu ma suna da masu hamin barori a wurinsu, amma ba ka ji wannan cin mutuncin ba. Ana ji? To wannan ya isa ya gaya maka wato ‘yan uwa haɗarin da muke ciki ya isa. Cewa waɗansu suke su tsokani Allah su kira yaƙi, mu ko muna cikin ƙasa, kuma ana ganin su da suna an mai da abin wai debate ne tsakanin malamai. Haba jama'a, debate kan iyayen ma'aiki? Wallahi ban so ne magana ba, Allah shaida ne. Amma sai da ya zama rashin magana kuma shi ma laifi ne. Saboda ba zai yiwu a ga wannan barna mai muni a yi shiru ba. Yin shiru ya zama complicity. To wannan kenan. Wannan ba abu ne wanda ya kamata gaskiya a bari ba. A surar da Allah ya mana umarni mu annabi salati mu kamba bashi don mu samu rabauta. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A wannan surar, ba surar gaba ba, a ita din. A wannan surar a cikin shi innal ladzina yuzuna Allah. To don Allah wannan ba raba mana aji ba. Mu salati a shiyanan mu da malamu su koya mana da zikiri, wayancan kuma cutar da annabi ake biya musu na yi. Kaga mu an faɗi na musallu alaihi wasallam, sai aka je nasu ake yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullah, dan ba cutar da yafi zagi iyaye fi dunya wal akhirah wa addalam azabun muhina. Wala yanzu mu'minu ce Allah ya la'ance su tun a duniya, kafirai kamar sai an je lahira Allah yake la'anta su in sun mutu suna kafirai. Ma'ana in ba su mutu suna kafirai ba akwai sare su musulunta, amma mai zagin annabi wallahi tun daga duniya yake la'ananne, ba zai jira wani mutuwa ba. In ji alqur'ani la'anahumullah fi dunya wal akhirah, tun a duniya Allah ya la'anci mai zagin iyayen manzon Allah. Dan ba izaya da ta wuce ka kira mahaifan mutum ka zaga. Kuma babu zagi ko a shari'a da yake wani dan wuta. Babu. Wannan yasa aka hana a ga Abu Jahl ma a zage shi saboda kar a ci mutuncin Ikrama tunda ɗansa musulmi ne. To wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Kamar yadda na faɗa da farko cewa annabi saboda kishinsa da Allah yake zaɓen masa iyaye yadda ya zaɓi Ismail a yanka ya zama mufadda mufadda da zibin azim, ya zama an fanshe shi ne ala nabina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam. Sai da ya zama da aka gangaro aka zo dab da wanda zai shi annabi, shi ma sai da aka biya fansa saboda tsadan manzo Allah fa. Wai wanda aka biya da ragon sama na Ismail bai isa ba fa, na Sayyidina Abdullahi shi ma sai an fansa. Haka kawai baba annabi zai haifar mana shugaba halitta a kyauta ba a fansa ba, wallahi ba isa ba. Dole sai da fansa don musamman tsada za a yi fa. Me ya ja fansan? Abdul Muttalib ya yi mafarki, aka ce masa ifar ɗaiba, bai san me ɗaiba ba. Ifar barra, bai san me barra da farko, na biyu ɗaiba, na uku ya tambaya da bacci na dare na uku aka ce ifar zamzam. To da ya gani lokacin dan kasan da aka yi faɗa da wannan jirumawa da su bar garin, aka tilasta su bar garin, su Banu Khuza'a, sai suka sa duwatsu suka rufe rijiyar Zamzam. Ba wanda ya san inda take, shi ba ruwan ko ba an dai, amma ba san inda take ba. Aka ta wahalar ruwa. To sai Abdul Muttalib da ya haifi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafarki, aka ce je tono Zamzam. Da ya gaya musu da safe zai je tona, suka ce wallahi baka isa ba. Bambancin Qurayshawa da wanda ba su ba kenan, su ba faɗa sai akan daraja fa, kan girma, ba kan warwaso ba. In dai ka ji faɗa to wani aiki ne gagarumi wanda tarihi zai rubuta an yi hidima al'umma, shine kowa ce wallahi baka isa kai kai kadai ba. Ya ce musu ba kuma adalci ba, Allah fa ya san inda kuka kwana, bai tura hatifi ya gaya muku ba, ni ya tura aka gaya muku. Da kuma so ku tona sai ya gaya muku. Suka ce wallahi baka isa ba. To da ya je na ƙoƙarin tona man sai ya sa ɗansa Haris, lokacin ɗansa ɗaya ne, babban wansa Sayyidina Abdullahi, ya tare, ya riƙa tare masa ƙwarin shan, shi yana ƙoƙarin tono, sai ya zama ya gaza ba zai iya ba, sai ce to Wato don kun gaban da yaya da yawa, shi yasa kuma ka to Allah na ma alƙawari duk da ka bani yaya 10 na gansu a tsaye a gabana, na zan ma godiya ta hanyar yanka ma guda ɗaya. Tunda ba wata shari'a da ta faɗi yadda za yi godiya, to sai ya ayyana wannan zai godiya. Shikenan daga yadda Allah bai su a tsaye gansu guda biyu. Don ƙarshe da abin ya gagara wajen tono, sai suka ce to ya zamu mu san kai Allah ya girmama? To sai suka ce to yanzu abin da za a yi, mu kama hanya mu yi tafiya, a can tafiya Allah ya mana shari'a. Da suka yi tafiya suka je cikin sahara, abincinsu ya ƙare, ba sauran abinci, kuma suka juya wurin sa, wai da Allah ya zamu? Sai ce kowa ya tona kabarin sa ya jira mana, in ya mutu kawai sai yana kusa da kabarin sa ya gangara. Kenan kowa ya tona kabarin sa ya kwanta. Kace ne suka ce da suka kwanta suna jiran mutuwa, sai shi ya dokinsa ya tafi ya je nemo abinci sosai na kwatar rai, abinci sosai da nama da komai, ya kawo suka ci, suka da hayyacin, suka ce to ba za mu ƙara ja da kai ba, ka je ka tona zanzan ɗinka. Ka san maza dangin gujiya ne, sai an matsa. Haka kawai ba matsa ba, ai kowa namiji ne, ba matsa ba, ba wanda ba namiji ba, da fanko da mijin gaske duk maza ne. Amma gujiya sai ka motsa sai ka ga wacce shi fanko ce ba komai ce. To shine sai suka bar shi ya tona. So da ya tona Zamzam, ana ji, sai ya zo cika nuzuri na yanka guda ɗaya, yayan sai ya ƙuri'a ƙuri'a, sai ya faɗo kan mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo zai tafi da shi, mutanen Makka suka ce a wallahi ba zai yi ba, kai babba ne a garin nan, yanzu idan ka sunnanta yanka da, to haka za mu yi ta yanka yayan mu da nan godiya Allah, rayuwa ba ta ɗore haka ba. Banu Makzumin kan ma suka yi abin da kishi, saboda ita mahaifiyar Abdullahi ba Makzumiya ce. Suka ce oh, wato ayan na ka rasa wanda zaka yanka sai dan yar uwanmu sannu, to wallahi ba zai yi ba. Yanzu ne abin suka ce ai akwai wata bokanya, akwai wata mata a can Khaibar, ita ce kawai yau ake jin za a samu wani labari daga wurin ta, wani hukunci na alƙalanci irin wannan. Haka je, me kika ga zaki? Ta ce to ku je ku dawo gobe. Da suka dawo ta ce nawa ne diyan mutum a cikin? Suka ce raƙumi 10. Raƙumi 10 yayi. Ce to ku je ku ajiye wannan saurayi naku. Ana ji? Idan kuka ajiye shi, ku ajiye raƙumi 10, ku yi ƙuri'a, in ƙuri'a ya faɗo kansa ku ƙara raƙumi 10 hatta yarda rabbukum, har yau ubangijin ku ya yarda shine sai ƙuri'a, sai in kun yi ƙuri'a sai ta faɗo kan raƙuma, sai ku yanka raƙuman kina maimakon sa fansa. Aka ta ƙara raƙumi goma goma har kai 100, yana kai 100 sai faɗo kan raƙuma. Aka ta muna Abdul Muttalib ce san wallahi sai na sake. Aka yi su uku yana nuna raƙuma, sannan aka je aka soke raƙumai 100 ɗin nan, aka bar su da namun daji da mutane da kowa na zuwa na kwasa a matsayin fansa. Ka ga tsada na mahaifin manzon Allah. Kowane mahaifi yakan zo lafiya lau ya aure, ai wannan tsadansa ya isa. Saƙon da ke tsauke da shi sai an tara dukiya an fanshi ransa dole, saboda tsadansa a wurin Allah. Yadda aka fanshi Isma'il, wa fadaina bi maza bi zibin azim, shi ma wannan sai an fansa, shi ma Abdullahi sai an fansa dole. Sai da aka fansa da raƙumi 100. Sannan da aka fansa ɗin kuma wata mata ta gan shi a lokacin, sai ta ce Abdullahi, raƙumi nawa aka yanka akan kai? Ce 100. Ce to wallahi inda zan baka wannan raƙuma a matsayin sadaki ka aure ni. Ka san namiji ke biyan sadaki ko? Ce eh. Ce to ni zan baka su a matsayin sadaki ka aure ni. Saboda ta gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi da shi. Sai ta ce kai ni in ka yadda yanzu nan ma ya zama an yi concluding contract na aure yanzu, ko da kwanan auren ko da ya kama a nan ne. Ya ce ina, ya ce ammal haramu falma matu duna. Shehu na faɗinsa a cikin sayyidul qawi, qala ammal haramu fal mautu dunu fi kalamin yaqulu huzu kamali, cikin Nurul Basari. Qala ammal haramu fal mamatu duna, haram wallahi gwanda mutuwa. Manzon Allah, haba jama'a, haba jama'a, ku girmama Allah, ku girmama masa manzon. Malakum la tajuna lillahi wa qaran.
Girmama Allah, ku girmama masa annabinsa mana yadda ya girmama shi. To shine fa sai baban ya tafi da shi je nema masa auren sai da Amina Az-Zuhuriyya. Ita kuma sai da Amina 'yar Wahabu ne. Wahabu nan dan Abdul Manaf ne. Abdul Manaf nan dan abun nan wato Zuhuratu ne. Ana ji ko? Zuhuratu kuma ɗan Hakimu ibn Murra. Da Zuhuratu da Qusayyu wa da ƙani. Da mahaifin da Qusayyu kakan Abdullahi, da Zuhuratu kakan Amina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Zuhuratun shine babba, kakan sai da Amina. Qusayyu shine ƙarami a shekaru, kakan Sayyidina Abdullahi. Da Hakimu ibn Murra ya rasu, shi Hakimu ibn Murra shi ake Kilab. In ga dai Qusay ibn Kilab ibn Murra, Hakim ibn Murra, shi baya so a kira shi da Kilab. Maulana Sheikh Dan Usman Bauchi wata rana ya taɓa nema na a in fact ta waya ce a nemi na ce in ƙirga masa wannan nasaba. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra. Da to Qusay ne ce Qusay ibn Kilab ibn Murra, ce a kuma nace Qusay ibn Hakim, ce a Qusay ibn Hakim ibn Murra. Saboda daman sunansa Hakimu ɗan Murratu ne. Amma saboda yadda yake ganin girman iyayen ma'aiki da kakanninsa, da shi Hakimu mafarauci ne, farauta ne sana'arsa. Baban Qusayyu da Zuhratu. To yana da karnukan da yake farautansa da su a Makka. Ana ji? Sai ana kiransu Kilabu Hakimin. Karnukan Hakimu da yake farauta da su. To har sunan ya ɓace, Hakimu ɗin ya ɓace, ce Kilab kawai shiru. To shine shi ba yarda da wannan. Dole sai dai ya ce Hakimu ibn Murra, ibn Kab ibn Lu'ay, ibn Garib ibn Firi. Ana ji? Shiri ɗan Malik ɗan Nadar ɗan Kinana ɗan Khuzaima ɗan Mudrika ɗan Ilyas, ɗan Nizar ɗan Ma'ad ibn Adnana. To ƴan uwa, wannan yana da muhimmanci matuƙa mu sani. Sai ya zama Abdul Muttalib baya tuna zanzan ɗin kamar yadda muka faɗa ya je wannan. To ita sai da Amina sunan kakanta ita Aminatu bintu Wahab ibn Abdul Manaf ibn Zuhura, Zuhura kuma ɗan, ana ji, ɗan Hakim ibn Murra. To lokacin da shi Murra, lokacin da Murra mahaifin Hakimu, wannan Murran shi ne mahaifin Hakimu kakan sai da Amina kenan, shi ne kuma mahaifin, shi ne kuma kakan Sayyidina Abubakar, shi Murra ɗin. Abubakar jikan Taimu ibn Murra ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma jikan Hakimu ibn Murra, Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay. Kabu ɗan Lu'ay kuma kakan Sayyidina Umaru ne. Shi kuma Adiyu ɗan Ka'abin shine kakansa, Banu Adi ne shi, Al'adawi ne. Ana ji? To Ka'abun nan shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umaru. Ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar ta hanyar Murra. A Murra ne aka rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, shi dan Taimu ibn Murra, Annabi kuma dan Hakimu ibn Murra. To Hakimun nan lokacin da ya rasu, matarsa wacce ta haifi Zuhuratu kakan Sayyidina Amina da Qusayyu, sai ta yi aure bayan ta gama takaba. Takaban su shekara guda ne ka sani a lokacin. Da ta gama ta yi aure, sai ta bar Zuhura a Makka tunda saurayi ne yana da yayi girma. Shi kuma Qusayyu, ana ji? Dalilin sa masa Qusayyu ma kenan. Sai ta ɗauke shi ta tafi da shi, can inda ta yi aure, can Banu Khuza'a. Da ya girma ya wayo, yara suna wasa da shi a waje, irin wasan kokuwan nan. Duk yaron da ya tinkare sai ya ɗaga yaro ya kifar ya kwanta. Ah, to kakan manzo Allah kan Sallallahu alaihi wasallam. Ai ya zama ma ganganci kenan aiwa da damina su. Ana ji kakan ma'aiki ka Allah na tuba shikenan. Duk wanda ya tinkari da kokwa sai daga yaro. Wani yaro da abin ya mar zafi sai ce, dan me zaka zo nan kana kokwa da mu, kana ka da mu? Ai kai ba dan nan ba ne, ka koma ƙasar ku mana. Shi ko bai ma taɓa sanin cewa mijin mahaifiyar shi ba shine mahaifin shi ba. Sai abin ya taɓa shi, kasan gorin iyaye. Sai ya samu mahaifiyar shi ya ce mata, wai ba mun daman da gaske ni ba dan nan ba ne, ashe ba baba ne baban ta ce, kar ka damu, rabu da su, iyayenka sun fi su daraja, iyayenka su kaɗai Allah ya zaɓa ya mai da su maƙotansa. Ba inda Allah yake da ɗaki sai gidan iyayenka. Bai zaɓi kowa su masa su maƙotaka da shi ba sai iyayenka, su ya ba amanan ɗaki shine Ka'aba. Kaji kakanninka annabawa ne, kai jika Annabi Ibrahim ne, jika Annabi Isma'il. To a nan fa abin nan ya haushi, ya fita ma ya ji ƙarshe shi ya je yaƙi ya ƙwato Makka a hannunsu, ta koma a hannun 'ya'yan Ismail, dan da ta fita hannunsu har Kabar ma. Da yaƙi ya yaƙi, ƙarshe shari'a aka yi ma, shi ya ci shari'ar aka bar masa. Da haka Kusayyu ɗan Hakimin Murra shine sarkin Makka na farko a lokacin. Ma'ana an masa mubaya tun da shi ya ƙwato gari, shi ke da gari. Shi ya gina Darun Nadwa inda ake mitin ɗin nan, ana ganewa. Makullin Ka'aba yana hannun shi, Zamzam yana hannun shi, Darun Nadwa shi ya gina ta. Ana ji dan ka san daraja Annabi fa, wato babba ne tuntuni tuntuni da ma alaihi salatu wassalam. Da yayi wannan sai da ya zo rasuwa, babban ɗansa Abduddari ne. To mai manzo Allah ya ce mana wancan hadisi, ma'ata ta abu shubatani illa fi khairihima. Da an yi kakanni da yawa, to kakana a cikin da yawan nan shine zai ɗaukaka ya fi sauran duka. Inda aka yi rassa biyu, to reshin da nake ciki shi zai fi daraja. Ga wancan reshen na Isaac su ne da annabawa, amma tun da annabi yana nan inda Ismail, to nan ya fi can daraja. Gidan Ismail inda ba annaba fi gidan Isaac annabawa daraja, saboda nan annabi Muhammadu yake. Kenan me zai faru? Kawai sai da ya zo rasuwa sai ya tausaya babban ɗan nashi Abduddari, ba ga kanan abu biyan wankan ka sun wuce ka, ba ganin ka da kwarjini, ba ganin ka da to a ka zama wanka kan annabi, ga dole ka karɓa da haƙuri. Waya ki kada ana ganewa. Ai ba ai dole hakan ne zai faru. Ma ta la ci abu shubata illa guddu fi khairi ma. A bayan Abduddari akwai Abdumanafi, ana ji ko? To ciki Abdulmanafin ya fi daraja saboda shine kakan maki a cikin su. Ba Abduldarin ba ne kawai, akwai da dama, amma Abduldari babba. Sai ya ce masa, amma ɗana, tun da abun ya zama haka, ba wai bai masa biyayya ba ne, ya masa biyayya, amma kawai bai da daraja ba. Kaka ne sallallahu alaihi ya fi ɗaukaka da sauran har wani ba. Sai ce to abin da za a yi, ana ji, kan in tafi insha Allah ba mai shiga Ka'aba sai in ka buɗe masa kan na rasu, ga makullin na bar ma. Kan na rasu ba mai shan Zamzam sai ka ɗebo masa. Kan na rasu, bayan na rasu ba mai ƙara shiga Darun Nadwa sai ka buɗe. Ba mai ƙara cin abinci, ba za a ƙara cin abincin wani ba in alazai sun zo maka sai na gidanka. To da ya rasu sai yan wasu suka ji zo suka ce ka ga ka kuma ka san ba sai an gama ka zo nan ba zai yi ba. Da ka dole da za ka ɗauki na ɗauka ka raba mana sauran na raba. Sai suka daidaita a bar masa makullin Ka'aba. Shi Abduddari. Duk wanda ka ji a Quraysh an ce sa Al-Abdari, jika Abduddari ne. An takaita sunan ne yadda jika Abdushamsi ake sa Al-Abshami. Ana ji? To shine misali kaman Usman ibn Abi Talha mai makullin Kaaba na Al-Abdari ne. Wanda annabi ya karɓa ya maida masa daga baya, da Abbas ya ce haɗa musu makullin Kaaba da Zamzam. Ya ce Allah na hijabatu ma su qiyati sallallahu alaihi. To da haka shikenan yan uwa, me zai faru kuwa? Aka yi wannan sai ya zama Abdulmanafi ya zama ya ɗaukaka fi su daraja dole. Dama haka ake, duk da kaka annabi ya fito ragon sai dai su kwanta.
Abdu Manafin qamarul batha'i auladuhu arba'atun ula'i Muttalibun wa Hashimun wa Nawfalun wa Abdu Shamsin Hashimun la yujhalu. Abdu Manaf shine tauraron Makka. Ana ji? Manyan 'ya'yansa fitattu wanda aka sani guda huɗu ne ga sunan. Da Muttalibu da Hashimu da Naufal da Abdu Shamsin, Hashimun la yujhalu. To ba sai an ga ka Hashimu ya fi, shine kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Sayyidina Hashim sai ya zama wanda aka sani da Shaibatul Hamdi. Ana ji sunansa na asali kenan. Sai ya zama Hashim shi ya je, shi ne ma farkon da ya fara ƙulla, shi ma ya samu munaza'a da ɗan uwansa Abdushamsin da suke uba ɗaya. Abdushamsin shine kakan Banu Umayyata, Hashim kuma kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya da aka zo musu shari'a, tun da Hashim ya fi gaskiya, sai aka ce to Abdushamsin an masa addu'a shi exile zuwa Sham shekara 10. Har wani suna gani abin da samu aure ya samu karɓo a Sham kenan, saboda kakansa Abdushamsin ya taɓa gudun hijira a wajen shekara 10. Ana ga wai mutanen Sham ba su manta ba. Ana ji? To Allah alam. To sai Hashim ya fi Abdul Hashim kuma ya zo wucewa ne zai je kasuwancinsa da ya saba. Madina kasan hanya ce na fatake in za ta fi Sham. Sai ya ga wata mata mai daraja a Madina. Aka ce ita wannan matan saboda darajanta ba za fa ta auri miji ba sai da nata terms in by her own terms za a yi auren. Yana cikin terms ɗinta kuma ita za ta ba da sadaki, ba kai za ka bayar ba. Yana cikin terms ɗinta kai za ka tare, ba ita za ta tare ba. Yana cikin terms ɗin ciyarwa na hannunta dole, ko ka fita kuɗi ta za ta ciyar. To a lokacin yadda Bahaushe ke cewa in kana neman ɗa na ƙwarai ka auri isassa. To tunda ba zamanin tilawa ba ne a ce gidan aran momi ko kuma a ce an gane? A'a, makarim ake dubawa. Wannan da ba a jininta abin yake da daraja ba, da ba ta ji haka ba. Ai ba ta kaɗai ce mata a Madina ba, me yasa ta ji cewa haka? To sai ya aure saboda wannan kima da darajanta, tabbas za ta yi babban ɗa, kuma haka aka yi. Sai ta fi Abdulmuttalib. Da ta haife shi, ana ji? Oh, Abdulmuttalib shine ma Shaibatul Hamdin, ba Hashim ba. Ana ji ko? Da aka haifi Abdulmuttalib a Madina aka haife shi. Bayan Hashimun ya rasu. Ya girma shi ma, yara sun saba duk inda suka ga wani yaro za su kama shi da kokowa, shi ma in ya ɗaga sai dai ya kwantar. Cikin natsuwa ba komai. To sai wani ya gan shi ya zama saurayi kyakkyawa, yara sun kama shi da kokowa kwantar da su yake, ba rauni ba komai, sai dai ɗaga yaro ya kwantar haka. To shine sai ya koma Madina, Makka, ya gaya wa ɗan uwansa Muttalib, ya ce ɗan uwanka Hashimu fa da ya rasu ba, matar da yara Madina ta haifi wani ɗan kyakkyawa, ga yin da girma, gara ka ɗauko shi ka dawo da shi. Shi ne Muttalib, shi ne shi Muttalibu kenan, kakan su Imamu Shafi'i. Shafi'i Muttalibi ne ai. Muttalibi ne kakansa kenan. Sai Muttalibu ya je ɗauko Shaibatul Hamdi. To da ya ɗauko shi sun yi ƙura a hanya, ya tafi Sham yana dawowa ya ɗauko shi. Ƙura ya rufe su da suka yi so. Sai aka ɗauka tun da ta ba yaro ya dawo da yaro. Sai ta a Muttalibu ishara Abdullahu. Muttalibu ya sayo wani yaro tafiyan nan da ya sayo bawa, ya sayo bawa. Ana ji? To wannan yasa sai sunan sai bace ake yasa da Abdul Muttalib. Ya tashi ya fi ƴaƴan Muttalibin daraja dole, tunda shine kakan ma'aiki. Shugabancin Banu Hashim ya koma hannunsa da ya girma, ya zama shi ya karɓi shayar da alazai da komai, wato Zamzam kenan, siƙaya. To kuma bayan wannan tarihi da na faɗa na aihuwan na auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai da Amina, bayan fansa da aka bayar na raƙuma, ran da aka haifi manzon Allah, don Allah an taɓa aihuwa kamar na manzon Allah? Wannan aihuwa da ta yi daraja ta girgiza duniya, taurari suka sauko, Wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u ar-ruhu wal mala'ul mala'iki hawlahu bid-dini wad dunya bihi bushra'u wal arshu tazu wal arshu yazu wal haziratu tazdahi wal muntaha was sidratul asma'u bika bashara Allahu samaa. Ana ganewa? Yana ce wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u ar-ruhu wal mala'u mala'iki hawlahu bid-dini wad dunya bihi bushra'u wal arshu yazhu wal hadiratu tazdahi wal muntaha was sidratul asma'u bika bashara Allahu samaa fazayyanat wa tadawwa'at miskan bika al-ghabra'u sallallahu alaihi wasallam. Yana ce menene haka dai yabon shi Ahmad Shauki cikin hamziyarsa da ya bi manzon Allah. To don Allah waɗanda ba sa gidan rahama za su yi wannan aihuwa mai daraja?
Wane mutum?
Har mahaifiyarsa a kwaye mata daga cikin ɗakin nan hasken annabi ya haska ta ga Sham. Yanzu wani tocila zai haska maka ga ko da ƙauyen ku nan, ko da garin gabarin ne, ana gana ko wani ƙauye nan kusa, ko da Soro ne garin su Ali nan wannan yaran inda shanun su yake, yanzu zaka hango daga nan zuwa Soro inda shanu Ali suke. Gashi da zaune da mu ana Kai Ali kana ganin shanunka daga nan da tsakar rana, ba sai dai ka tashar ranar ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga hasken annabi ya fi na rana kenan.
Ƙwarai kuwa.
Tunda rana ta haska ba kai ko makarantar da take wajen nan ba ganta ba, ko ya ganta ba ta na gidan mai a bakin titi ya ga. To ba ta fa fito ɗakin ba ne take ganin Sham. Haba jama'a, kuma haka ma da daddare shi yasa zaka san hasken annabi ba zai karo da rana ba, yana yi rana ta yi kusufi wallahi. Ba ta to ya za ta ɗauka ka ga rana an haifi annabi lalle haka ne. Inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yuksafani li mauti ahadin wala li hayatihi fa zara ta famza ila zikrillah. Amma rana ba za ta iya ɗaukan hasken annabi Muhammadu ba, tunda ita ba za ta iya haska man daga nan mu ga ko ina inda ganin mu ba zai ci ba. Amma ita sai da Amina daga Makka ta ga Sham. Yanzu in zaka je Sham in sai ka jirgin sama daga Makka, amma tana cikin ɗaki ta gani ba waje ba. To jama'a do Allah ya kiyaye wannan. Amma masifan da ya ishe mu ya ishe mu, roki Allah ya yaye, ba neman ƙari ake ba. Da haka duk wanda ya taɓa iya annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da nassin Qur'ani la'ananne ne tun a duniya. Sabanin ma kafiri da ake jira sai ya mutu. Shi wanda ya taɓa iya annabi sallallahu alaihi wasallam ba a jiran mutuwarsa, tun daga nan ne yake la'ananne. To don haka don Allah, dan Allah ya kiyaye, kuma a yi abin da yake wanda yake shi ne. Allah ya daɗa kiyaye mu. Don Allah, don annabi, masu zagi annabi ku nema mana lafiya ku daina don Allah. In har akwai abin da kuke ganin girman sa mun haɗa ku da shi ko menene ku daina. Saboda musiba ce wancan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kowa sai ya shiga duk abin da ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasan nan bala'i tukunna ba mu ga komai ba, matukan kun ci gaba da cin mutuncin manzon Allah. Da haka la'anar da kuke ja yayi yawa haka ba zai bar ku kaɗai ba, kowa ma sai ya sha wutan abin da ake ciki saboda cutar da annabi da cutar da annabi kuma Allah bai yafewa. Wallazina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim. Wanda suka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam azaba ne mai tsanani a tare da su. To da haka sai a kiyaye. Allah ya ƙara mana son annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashe mu akai. Zan amsa tambaya ɗaya ko biyu insha Allah sai mu tashi mu je mu yi sallah.
Na'am, haka da an ɗauko tarihin sai da Amina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda cewa dukansu biyu sai da Amina da ma'aikin kakanninsu sun haɗu
Na'am. Eh, akan ɗan Murra ba eh.
Na'am, to na ji Kusayyu da kuma Zuratu.
Eh.
To duka kowanne aka ɗauko salsalan shi sai an samu Abdulmanaf.
Ba ɗaya ba ne.
Ya da ƙani.
Abdulmanaf a'a, daban-daban ne. Abdulmanaf ɗan Zuratu daban.
Na, da kuma Abdulmanaf ɗan Kusai.
Ɗan Kusai.
Shine kamar.
Wato dukkansu guda biyu sai suka sa wa 'ya'yansu Abdulmanaf.
Na'am.
Da Zuratu da Kusai eh. Kuma suna zumunci.
Na'am.
Abdulmanafin kakan Amina daban, Abdumanafin kakan Sayyidina Abdullahi daban.
Daban. Na'am.
Wannan Abdumanafi ɗan Zuhratu ne, wannan Abdumanafi ɗan Qusay.
Na'am.
A gane cewa to haka da suke.
Na'am. Ɗan Usayyu shine baban su Hashim da
Shine. Shi kuma wannan shine baban Wahab da sauran 'ya'yan da ya haifa.
Na'am.
Shi Banu Zuhra wanda suke fitattu a sahabbai, akwai Abdurrahman dan Auf Az-Zuhri ne.
Na'am. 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 Na'am.
Duk da Nassi ya fi ambaton Sa'adu, saboda annabi yakan yi rahama lokacin in Sa'adu ya shigo masallaci.
Na'am.
To jama'a, haza khali falirini imrun khalau, jama'a ga kawuna fa shigo ba, wani ma ya nuna mun nasa kawun mu gani, sai ayi murmushi.
Na'am.
To shi Zuhri ne, da shi kuma Usmanu Abshami ne.
Na'am.
Umayyatu ɗin nan dan Abdu Shamsin ne.
Na'am.
Abdu Shamsin dan Abdu Manafi, Umayyatu kakan su Banu Umayyatu da Usman duka.
Na'am.
Shi kuma Umaru Adawi ne.
Na'am.
Da shi da Sa'idu dan Zaidu dan Amr dan Nufail, ƴaƴan baffani ne duka, Banu Addini, Addi dan Kabinu Lu'ay.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Talatun Ubaidillah, shi kuma Taimi ne.
Na'am.
Ɗan uwa Abubakar ne, kakansu ɗaya da Abubakar, Taimu ibn Murra.
Na'am.
Shi kuma Zubairu ɗan Awam, shi kuma wannan ne, ya sunansa, Banu Asadin ne, dangin Sayyida Khadija, dangin su Abdullahi bin Jashin da Zainab bintu Jashin, duk Banu Asadin ne ta wajen babansu.
Na'am. Na'am. Na'am, akan Allah. Sai su shaƙiyai masu taɓa mutuncin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sukan kawo hadisin Muslim ɗin nan.
Ha, wannan hadisi an gama da maganansa ai.
Na'am.
Shi hana hadisi sun yi fata-fata da maganan tuntuni.
Na'am.
Wannan hadisin ta ko ta ina ma ba zai inganta ba, har an kaddara inganta ma ba zai yi ba ka daura iyayen ma'aiki.
Na'am.
Sai dai ka daura Abu Lahabi. Musamman ma an faɗa da rarrashi mutumin ne.
Na'am.
Kuma muna bin mamaki lafazin ma tabbata da abi abuka wa abi lahabin finnar.
Allahu akbar.
Kawai karatun ne ba kammala ba.
Da. Da, kaga sai kuma masu supporting suna cewa ayar wannan suratul Balad wa walidin wa ma walad.
Eh.
Cewa
Da ba mahaifin annabi aka rantse.
Na'am.
Wa walidin wa ma walada haka ne.
Na'am.
Da mahaifi da abin da aka haifa. Shi yasa ma ya ce wa ma walada dan girmamawa. Ma tana ɗaukan ma la yaqi, tana ɗaukan kambabawa da girmama abin da aka haifa.
Na'am.
Tana da ya dogara da siyakin zance.
Na'am.
Misali. Amma dai ba inda magana Imam Suyuti dai ana masa kirari Khatimatul Huffaz, cikamakin alarammomin hadisi, cikamakin gwanayen hadisi na duniya.
Na'am.
Kirarin sa kenan Khatimatul Huffaz, wato daga kansa aka cika aka yi khatama na hafizan hadisi. Littafi musamman ya wallafa At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Kuma aka yi kaca-kaca da wannan da hadisi wanda mutane suke duk maza'im na wannan haka yi kaca-kaca da su a littafin. A wannan magana an gama ta. Amma duk musulman nan ko da ma abin nan ittifaqi na malaman hadisi ne ya samu matsala a hadda baya tsufa. Kuma an faɗa cewa yana da agolan da ke wanke masa allunansa na rubutu, ya rubuta mar ƙarya a riwayansa. To wannan kawai na isa shi a wajen tuhuma. Ana gane wannan? Amma wallahi wallahi duk Imam al-Qurtubi littafi ya rubuta Kitabut Tazkira, a ciki ya tabbatar da iya annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna ne. Shi kamar ya kara da riwayan cewa an ba shi daman ya tashi su a kabari ya lakana musu kalmar shahada. To ka je ko da ma wannan din bai inganta ba, misali a kaddara ko da an kaddara shi ingantan wannan, ya ka iya da makon namu azubina, ya ka da Rasulun Bashir, wace hadisi zai soke wannan ayoyi? Hadisi ba ko da ba Muhammadu Salma ko yaron sa agola mai wanke alluna ba, ko duka huffa sun yi ba ne karo da nasin Qur'ani, karo na goshi da goshi, ba na ka faɗa wani ya wuce ta gefe ba, ba za a ɗauki hadisi a bar Qur'ani.
Na'am. Sai maganar sitta Shawwal.
Na.
Akwai masu cewa ko za a iya yin sitta Shawwal bayan watan Shawwal ya fita?
Kai anya. Ta Shawwal ɗin aka ce kuma. Man sama Ramadana wa atba'ahu sittan.
Na'am.
Da ya shiru bai faɗi wata ba shikenan. Wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra kullu. To shikenan go. Akwai tambaya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih wa katim wa ajasan darajin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum.